To madalla, barkamu da dawowa, da fatan za a gafarce mu sakamakon tsaikon da muka samu. Yanzu haka a ɗaki ina tare da Honorable Habib Gajo, wanda ba bako ba ne a cikin wannan fili, inda za mu tattauna kan abin da ya shafi matsalar tattalin arziki a Najeriya da kuma cikar gwamnatin shugaba Tinubu shekara guda a kan karagar mulki. Honorable Habib Gajo, muna maka barka da shigowa cikin filin.
Barka da Iyatawa.
To Honorable, Hausa na cewa shekara kamar kwana ce. A satin da ya gabata gwamnatin shugaba Tinubu ta yi biki na cika shekara guda akan karagar mulki. Akwai manufofi da suka zan a lissafo guda takwas da ake cewa eight priority agenda, ajandoji guda takwas. Na san duk kana da sanar su, abin da ya shafi bunƙasa tattalin arziki, noma da kiwo, kiwon lafiya, tsaro da haƙar ma'adanai, ilimi duk yana ciki, da walwalar jama'a duk suna ciki. A taƙaice, gwamnatin shugaba Tinubu ta cika shekara guda cif. Wani irin ci gaba ne kake ganin an samu, kuma ina ne gwamnatin ta samu matsala wanda za ka iya cewa ka ba ta shawara ta gyara?
To, alhamdulillahi, ina so in maka ɗan gyara kaɗan. Ba gwamnatin Tinubu ta cika shekara ɗaya ba. Gwamnatin Tinubu ta ɓata shekara ɗaya akan gadon mulki, saboda ɗan Najeriya
Wani irin ta ɓata? Kwana nake ai kwana 365, an cika shekara ɗaya ana gudanar da harkokin mulki a Najeriya.
Ai ba mulki aka yi ba, ɓata Najeriya aka yi. Ba shugabanci aka yi ba, danne 'yan Najeriya aka yi. Ba dokokin Najeriya aka bi ba, take murkushe ɗan Najeriya aka yi a cikin kwana 365 ɗin da kake faɗa shine shekara ɗaya. Shi yasa na ce an ɓata shekara ɗaya.
Amma
Babu ɗan Najeriya da ya gani a ƙasa. Na farko, an ƙara jefa mutane cikin talauci. Janar Muhammadu Buhari ya jefa mutane miliyan 133 cikin muguwan talauci a gwamnatin baya. Ina zuwa mana.
Honorable, tun kafin ya ƙaddamar da shiri na fitar da mutum miliyan 1 daga cikin ƙangin bashi, ƙangin talauci.
Kuma ya jefa mutum miliyan 133. Ai ba ni na faɗa ba, NBS ta faɗa, Bureau of Statistics ta faɗa, kuma hukuma ce ta Najeriya, ba ta ƙasar waje ba ma. Ka gane ai? So a nan muke, in kai baka gani ba, da yawa sun gani.
Amma ka san lokacin da aka bikin ƙaddamar da za a cire mutum miliyan 100 'yan Najeriya daga ƙangin talauci, wanda an ce lokacin Ƙasar China ta yi irin shi, ta cire kusan mutum biliyan daga talauci.
Ba a nan Eagle Square yayi ba?
Aka ce Najeriya ma lokacin shugaba Buhari ya ƙaddamar da wannan tsari. Shugaba Tinubu kuma yanzu ya zo ya dora kan wannan.
To gaya min wa Buhari ya cire daga cikin talauci. Wani ɗan Najeriya Buhari ya cire daga cikin talauci? Gaya min.
Shirin N-Power da aka yi, matasa nawa ne suka zama masu arziki?
Ok, N-Power ne arziki? Ai N-Power ƙara jefa 'yan Najeriya ma ya cikin talauci. Inda kuɗin ya sarrafa su ta hanyar tattalin arziki ingantacce, baka bukatan tallafin 5,000 ko 10,000 Iyatawa. Babu ɗan Najeriya da yake bukatan tallafin 10,000, 5,000, 10,000, 5,000, rana ɗaya zaka cinye shi. 10,000, ina zuwa mana, 10,000, 5,000.
Dubu talatin Talatin ce ake ba matasa waɗanda suka yi digiri.
Ka tsaya mana. Ai da 10,000, 5,000 aka fara yi. Ka gane ai? Su kansu masu digiri ɗin da kake cewa an ba su 30,000, 20,000 ɗin, su nawa ne, kuma me suka yi da kuɗin? Ka gane ai? Duk kuɗin da ba zai maka jari ba, duk kuɗin da ba zai fitar da kai daga cikin wani ƙangin da kake cikin shi ba, ko wani larura da kake cikin shi ba, ai ba kai komai ba. Abin da ƙasashen duniya suke yi da ƙasashen Afirka, ka gane ai, kasuwanci suke buɗawa, ka gane ai, su rage haraji, sannu, su rage haraji, ka gane ai, su kawo kafofi waɗanda za su rinka kula da tattalin arziki, ka gane ai.
Ba ɗaukar kuɗi ana transfer.
Ba ɗaukar kuɗi ana transfer ba.
Cash transfer.
Ka gane ai? Kowa ya shiga cikin kasuwanci, ka gane ai? Idan an shiga cikin kasuwanci, lokacin ne mutane za su samu arziki. Idan ka raya masana'antu, in ka bunƙasa wutar lantarki, ka raya masana'antu, ka gane ai, babu dalilin da ɗan Lagos zai tashi ya zo Abuja
Neman aikin albashi.
karɓan N-Power, ka gane yayi, neman portal na N-Power. Ɗan Kano idan Sharaɗa da Bompai kamfanonuwansu suna aiki, ina ruwan shi da zuwa Abuja neman N-Power a portal?
Ko Nasal wane ne, ina ruwansu? Ka gane ai, idan Kaduna, in masana'antunmu na Kaduna suna aiki, su Arewa Textile nan, kai Zamfara kawai nan idan akwai wutar lantarki nan Zamfara, idan akwai wutar lantarki, waɗannan masana'antun nasu da jinarin nasu, ka gane ai, akwai tsaro, noma da ma'adinai, babu ɗan Zamfara guda ɗaya da zai tafi ba Abuja ba, ba zai je London ba, ba zai je Paris ba, ba zai je Tokyo ba, ba zai je New York ba. New York ɗin shi yana Zamfara. Me za ka je ka yi?
Mu dawo gwamnatin shugaba Tinubu.
Ka gane ai.
Ka ce an ɓata an ɓata shekara guda.
Gwamnatin shugaba Tinubu Ta ɓata shekara guda.
Duk
Babu nasarar da ta samu. Amma idan ka ce akwai nasarar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta samu ko gwamnatin APC ta samu, wannan na yi challenging ɗinka ka gaya mana ko guda ɗaya zuwa biyu.
Akwai An kaddamar da shirin Renewed Hope Agenda, sake jaddada fata, reforming duk abubuwan da yake kamar yanzu wanda ya kare ne shugaba Tinubu. Yanzu Najeriya ta da karaya. Ana saita ƙasar nan. Ba shi yi ma ƙasar nan yawa.
Ba Renew Agenda ba. Ina zuwa mana, ba Renew Agenda nake so ka gaya min ba, ko Renewed Hope ko yayi agenda. Ka gaya min abin da ya yi a ƙasa. Zancen karaya mun daɗe muna jin shi. Lokacin da Buhari ya zo mulki, cewa aka ce shekara 16 aka yi ana rusa tattalin arzikin Najeriya, saboda haka rusawa yake da sauƙi fiye da ginawa. A ba Buhari lokaci, an ba Buhari shekara 8, babu ɗaya, babu guda ɗaya da ya gyara. Waɗanda ya samu a ginan ma rusa su ya yi. So me za ka ba ma? Ina zuwa, ka tsaya mana. Gwamnatin Buhari ita ce Tinubu ya gada, jam'iyyar APC. Amma kaji abin da suke faɗa, sun gaji muguwar gwamnati, sun gaji gwamnatin da ta rushe tattalin arziki. Sun a tsaya mana.
Ba haka nan, honorable, reforming ake, sake jaddadawa ake. Wurin da ya biya kare ake bi yanzu duk tsananin
To Gaya min me aka yi reform guda ɗaya.
Tsananin da aka ciki, kamar shi ministan yaɗa labarai an bayyana cewa tsananin da aka ciki yanzu gyara ne ake yi. Dole inda aka za a sake reforming din shi. Shi gwamnatin shugaba Tinubu ke don haka wannan tsananin aka ce idan aka yi kamar Honorable, sakataren gwamnati ya ce a yi sake, a ƙara haƙuri, a ƙara haƙuri, ya ce yanzu
tawa. Idan aka baka gona, ina zuwa mana. Ba haƙuri muke so ba, haƙurin mu ya ƙare, haƙurin ɗan Najeriya ya ƙare. Bari in gaya maka, shekara 10, shekara 9 ne za mu shiga na 10.
Cikin haƙuri.
A cikin gwamnatin APC a haƙuri muke. Kai haƙurinka ba zai ƙare ba. Kai yanzu nan iyatawa aka baka eka ɗaya ka noma, kai iyatawa a shekara ɗaya, ai ba za ka rasa abin da ba za ka rasa ɗan abin da ka kai gidanka ba. Dole sai ka samu wata nasara a wannan gonar taka. Ka gane ai, in mata aka baka ka aura a shekara ɗaya, sai an gani a gidanka cewa lalle ka yi aure. Amma mu ba 'yan Najeriya su ba mutane shugabanci shekara 9, za a shiga na 10, ba abin da suka tsinana, ba abin da suka gani. Kullum ƙara taɓarɓarewa yake, komi ƙara taɓarɓarewa yake.
Honorable, gyara yanzu wannan gwamnatin Buhari da aka samu kurakurai sun zo sun ce a yi sacrifice. Ka san abin da ake ce masa sadaukarwa, daɗi na gaba, kamar yadda sakataren gwamnati ya bayyana.
Sakataren gwamnati?
Ya George Akume ya ce yanzu a yi sadaukarwa.
Ok, shi ya san wuya, ya san daɗi.
A'a, ai sai ka yi sadaukarwa za ka iya ganin gyara.
Shi ya san wuya ne, ya san daɗi. Shi George Akume daga 1999 gwamna ne, daga 2007 sanata ne, daga 2015 wannan ne minista ne. 2019 na Ka gane ai, ya zo ya zama sakataren gwamnati, ya san wahala ne, ya san rashin tsaro ne, ya san, ina zuwa mana.
Buhari. Ba ɗan Najeriya ba ne?
Yan Najeriya ma kala-kala ne. Yanzu kai ɗan Najeriya ne, ni ɗan Najeriya ne, amma wani a Najeriya yake, Bai ma yarda da Najeriya ba. So me zai sa ma ya damu da kai har ya maka abin da ma har abin da zai biya maka buƙata?
Amma yanzu ka ce a ɗauki sakataren gwamnati a ba mutum na ƙasa a ce bai san halin da 'yan ƙasa bai san kuma halin da ƙasar take ciki ba.
Ni ba magana sakataren gwamnati nake ba. Ga su nan da yawa, ga su nan da yawa. In sun sani ai ba za su bari ba, ai ba za su yadda a rinka yi wa mutane wannan ba. Ka gane ai? Kuma maganar da kake cewa 8 point agenda Renew Hope, ina tabbatar maka babu wata ajanda a ƙasa.
Yanzu wannan abubuwan guda takwas da suka lissafo, wanda suka ce guda takwas: bunƙasa tattalin arziki, noma da kiwo, haƙar ma'adinai, wutar lantarki, ilimi, kiwon lafiya, walwalar jama'a, abubuwa guda takwas ana ta ƙoƙarin a gyara.
To duk abin da ka lissafa, kiwon lafiya, ɗan Najeriya ya gan shi? Kai ka gan shi? Ai kana yin rashin lafiya kana zuwa asibiti, ka gan shi? Ɗan uwanka suna zuwa asibiti, an gan shi? Ka koma wutar lantarki, mun ga wutar lantarki? Biyan kuɗin duhu muke, a ɗauke mana wuta kuma mu biya kuɗin duhun, wata ya ƙare mu biya kuɗin duhu. Ka gan shi? Masana'antu sun gan shi? Walwala ɗin, wa ya ga walwala? Nan da Kaduna ba za ka iya kaje ba, nan da Lokoja ba za ka iya kaje hankali ka a kwance ba. Ka gane ai? Babu wata walwala a ko ina. Baka isa ka yi ƙarfe 9, 8, daga kayi sallar isha gudu za ka yi gidanka, saboda ka san waye zai makure ka a hanya ko a lungu ba. Ka gane ai? Babu walwala, babu wata walwala da ɗan Najeriya yake da shi. Ka gane ai? Sai me kuma ka faɗa? Bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Talauci ya addabi mutane, fatara, tsadar kayan abinci, babu ma abin takaici illa kayan abinci. Duk kasa ɗan ƙasa cikin yunwa. To babu azaba da ta wuce yunwa. Yau ga ta muna ciki. Babu mai iya, duk mai ɗaukan albashi ba zai iya sayan buhun shinkafa ba, ba zai iya biyan kuɗin mota ba, ba zai iya biyan kuɗin makarantar 'ya'yan shi ba, ba zai iya biyan kuɗin asibiti ba, sa'an nan ba zai iya biyan kuɗin haya ba.
Amma an
So a wannan ajandojin da ka lissafa babu ko guda ɗaya. Shi yasa na ce maka an ɓata shekara ɗaya ba a yi komai ba, abin da muka gani a ƙasa.
An ɓata shi, amma kamar rashin noman nan, in aka yanzu aka samu kan tsaron nan, shi mai ba shugaban kasa shawara kan harkokin tsaro ya ce an kusan an samu bakin zaren. Shi ma gwamnan Katsina ya ce kaso 70 cikin 100 an samu bakin zaren. Ba gani kila wannan shekarar za a noma abinci mai yawa, shekara ta biyu yunwa za ta kare Najeriya.
Iyatawa, yunwa ba rana ɗaya take tafiya ba, tana ɗaukan shekaru. Kuma duk abin da kake ina zuwa mana, sun gano bakin zaren, sun yi maganin abin.
Amma in an yi matsalar tsaron nan.
Tun yau suke cewa sun gano bakin zaren, yake kubce musu.
Duk abin da za a ce ka cikin 100 an maganin kaso 70, ai za a ce shi kenan.
A kai dai ka ce Gadar zare kenan, an ɗora mu akan gadar zare, ka gane ai?
Kana nihin gwamnan Katsina da ya zo ya ce kaso 70 cikin 100 na matsalar tsaro na Katsina?
To ya Katsinan take? Kai ba ɗan Katsina ba ne? Kai ba Katsina ba ne? Ana zaune lafiya Katsina? Eh.
Amma kamar shi mai bai shugaban kasa shawara.
Mai bai mai shugaban ƙasa shawara yana da yancin ya faɗi duk abin da zai faɗa, ka gane ai? Saboda kawo mishi ake, intelligent report ake kawo mishi, ka gane ai? Sahihancin shi shine abin da za a duba.
Ya gani a rubuce.
Kawo mishi ake a rubuce, ka gane ai? Amma 'yan Najeriya sun gani a ƙasa tsaron ya inganta? Wani mataki suka ɗauka na bunƙasa tsaron? Ka gane ai? Shine abin dubawa.
To mu je batun tun da ka ce yanzu an ɓata shekara guda.
Babu.
Ba 'yan Najeriya yanzu suna fatan kila cikin wannan shekara a gyara kwata shekara guda kuma a yi shekara guda mai kyau.
Ƙwarai kuwa. Wannan shine fatanmu.
To maganar mafi ƙarancin albashi, jiya labari ya ta yawo cewa wai gwamnatin tarayya ta haito da mafi ƙarancin albashi naira 105,000. Sai daga baya kuma an tuntuɓi gwamnatin tarayya ta ce a ƙarya ne. Ina ya ka ji wannan labarin? Na san kana sane, ya aka yi haka ta faru?
Tun gwamnatin baya ake jan wannan magana albashin nan har yau. Kullum su faɗa su ƙaryata, kullum su faɗa su ƙaryata.
A wannan ai za mu ce kila ƙarya aka yi wa gwamnati.
Ina zuwa Waye mata?
To ai mun gani ta social, ta kafafen yaɗa labarai duka ga sana ana cewa albashi 500,000 dubu. Sai aka tuntuɓi gwamnati ta ce ƙarya ne, ba daga wajen ta ba ne ba. Ai ba akwai hukumar yaƙi da labaran ƙarya a Najeriya, har yanzu labaran ba su.
Eh to sai su nemo waɗanda suka yada labarin ƙaryan su hukunta su. Shi yasa na gaya maka an ɓata shekara ɗaya na yamma 'yan Najeriya yaudara da ƙarya. Shi ma wannan ba labari ba ne.
Nawa ne kake ganin ya kamata mafi ƙarancin albashi a
560,000 ko da 70.
Mafi ƙarancin albashi?
Ƙwarai kwa.
Amma ba ga na wa'anda ke cewa in aka maida hakan ma, in buhun masara yanzu yana 80,000, in mafi ƙarancin albashi ya koma 560,000 kamar yadda ka ce, kila buhun masara shi ma zai ɗauki 400,000.
Ai ba ina zuwa mana, ba wai kayan abincin ba ne babu. Ya kamata 'yan Najeriya su gane wannan. Kayan abincin fa yana nan, amma kuɗin da za a sayi kayan shine babu. Kayan kuma dalilin cire tallafin man fetur da tsadan diesel da ɗungurmin haraji da ake ɗibga ma mutane kaya, ka gane ai, shi yake kawo tsadar kayan.
Transportation.
Bari in baka wani misali. Yanzu tirela idan ta tashi daga arewa ta ɗau kaya za ta kai kudu, aƙalla ba ta kash direba bai ajiye kuɗi da zai rinka bayarwa a kan hanya, sai ya ajiye kusan 700,000. Akwai gate ɗin da ake karɓan 10,000, akwai gate ɗin da ake karɓan 20,000, akwai gate ɗin da akwai masu karɓan 1,000, akwai masu karɓan 5,000 5,000, akwai masu karɓan 10,000 10,000.
To toll gate na gwamnatin tarayya ko dai na?
Waɗansu jihohi ne. Shi ne abin da muke gaya ma, harajin da baya ma zuwa aljihun gwamnati kenan. To sai ka lissafa ka ga tirela dubu, misali tirela 200 a ce a faɗin arewa sun tashi daga kudu, ai daga arewa sun kai kayan abinci kudu, 700,000 bakwai, ka lissafa ka gani. So sa'an nan kayan idan ya kai ya sauka, a banda kuɗin mota fa, banda ma kuɗin dakon, in aka sauke a kasuwa kai nawa za ka sayar?
To honorable, Honorable, idan ka ce ɗaukar kaya zuwa kudu an kai yana tsada, to mu nan arewa da muke noma, shin ti buhun masara, buhun dawa, buhun gero 80,000 80,000, mu nan to nan ma ana ba da kuɗin harajin ne yasa abincin ya tsada?
Ka gane ai. Shi ne nake gaya maka ai, mu ba mu da kuɗin da za mu saya, ka gane ai, saboda arzikin bai wadata a gare mu ba.
Ba kamfanin da ke sayan dawa a arewa.
Ka gane ai, akwai kamfanonuwan da suke sayan dawa daga kudu, suna Suna yin giya da ita, suna yin abubuwa da yawa da ita, ka gane ai.
Dole sai an ɗauka an kai musu.
Masara ana suna kiwon kaji, sun fi mu kiwon kaji, ka gane ai. Da masara ake ci da kaji, ka gane ai. Kajin nan su suke haifar da kwai, kwannan su ake ci, muke ci, da ta ake kawo mana. Sai mai kuma?
Gero.
Gero ita ma haka. Ya suke ce mishi?
Alkama kake?
Alkama. Alkama kan ba ma iya nomawa, ba mu da ruwan da za mu noma, ba mu da sanyin da za mu noma alkama. In ka noma ma lalacewa za ta yi, ka gane ai. Ka nawa buhun takin zamani? Buhun takin zamani yana neman kusan 50,000, 45,000, 44,000, waɗansu jihohin 48,000. Takin buhu nawa kake buƙata ka zuba a gonarka ka noma? Ka gane ai.
Amma
Sai ka ce wannan buhun nan fa ₦1,000 ne fa da suka karɓi mulki, ₦1,100 da APC ta karɓi mulki.
Daga 2015?
Eh.
Daga shekarar 2015 sadda APC ta anshi mulki, buhun taki 1,000 yake.
Eh. Da ₦100, ₦100n kuɗin dako ne, ka gane ai.
Shine yanzu 45,000.
Kwarai kwa, muna nan buhun shinkafa.
To honorable, mu koma kan batun 560,000 da kace mafi ƙarancin albashi.
Ka gane ai.
Shi wanda bai ansa albashin, don mutane na ɗora wannan tambaye, idan kai an ce ma'aikatan gwamnatin duka guda nawa ne? Idan an ɗauki
Wannan ba hujja ba ne. In ka ce duka guda nawa ne, alƙalan Najeriya guda nawa ne? Manyan alƙalan Najeriya guda nawa ne? Ƙari nawa aka musu?
So 300.
'Yan siyasa Dukkansu guda nawa ne a ƙananan hukumomi 774? In ka haɗa su kaf, su nawa ne? Amma idan ka duba kuɗin da ake biyan su, ya yi kusan kasafin kuɗin jihohi 10 ko 20. In ka ce ma'aikatan gwamnati su ma'aikata ne dindindin sai ritaya, to su ma waɗannan kujerun 'yan siyasan fa, ka sani cewa su ma dindindin ne, kujerun ne ake Yi mana, kuɗin yana nan, ko ka faɗi zaɓe wani zai zo kuma.
Sai dai wani ya ce wani ya zo. Sai ya anshi wannan albashin.
To yanzu ka hana ma'aikacin gwamnati da yake aiki daga safe zuwa ƙarfe 4, ka gane ai, ya tashi aiki ya fita tun da safe ya je ya yi aiki awa nawa kenan? Ka gane ai, kwana 5 a sati. Yan majalisa kwana 2, kwana 3 suke zama, nawa ake biyan su? Kuma 'yan majalisar nan da 'yan siyasa da gwamnoni, ma'aikatansu da suke ɗauka nawa ne albashinsu, aides ɗinsu?
Masu tallafa musu.
Masu tallafa musu, akwai da ana biya 300,000, akwai da ana biya 314,000, akwai da ake biya 200 da wani abu. Nawa ma'aikacin gwamnati ke ɗauka? Ko darakta baya ɗaukan wannan albashin. To shine abin da ake dubawa, ka gane yayi, ba za ka fifita wani ka kankantar da wani ba, ka gane yayi. So wannan takaddaman gwamnati ta rufe ido ta biya albashin da
Mafi ƙarancin albashi 560,000.
Da zai sama maka rayu ingantaccen rayuwa, ba albashin da zai saka a cikin wani hali ba. Yau nawa ne kuɗin haya? In ka cire kuɗin haya a cikin albashi, nawa? Idan ka cire kuɗin kayan abinci a cikin albashi, aƙalla ba a wannan ba, kana ma'aikaci, iyalinka misali kai da matarka da 'ya'yanka uku, ku biyar a gida, duk yadda kai sai kun ci 3,000 zuwa 6,000 a rana.
A ƙaramin ma'aikaci ma komi ba.
Ƙaramin ma'aikaci ba.
Ba na shagali ba.
Ba na shagali ba, ka gane ai. Nawa za ka biya kuɗin lantarki a cikin? Nawa za ka yi kuɗin mota ka zo? Ka san nawa ne full tank ɗin mota yanzu? Kana da mota, nawa kake full tank?
Kamar 45,000 ne.
To.
Ko 40,000 mota.
To, 45,000 karamar mota ta ma'aikacin gwamnati. Ka san waɗannan jifa-jifan da suke hawa suke jerin gwano da su, ka san man nawa suke sha? Karamar mota a ciki tana shan 70,000, 100,000 da wani abu. So ka gaya mini ta ina ne ma'aikaci zai rayu a 70,000? A ina ne? Ko a 100,000 a ina ne za ka rayu? Buhun shinkafa za ka saya ta wata guda, ka gane ai, ko kuma Ko kuma kuɗin mota za ka yi zuwa da dawowa wurin aiki 3,000?
Ba magi ba tumatiri.
Don duk motar da ka shiga yanzu 500,000 ne, any bus stop 500 ne, kowane bus stop 500 ne, ka gane ai. So ka gaya mini, shi ne zai kai ka aiki wannan a wata ɗaya? Ko kuma motar ka mai zaka zuba mata na 40,000, 48,000?
Ka yi sati 2.
Kai sati ɗaya, sati 2 ya ƙare. Eh, so wannan shine abun dubawa.
To arabar kwanan nan labari na gaba shine yadda bankin nan na Heritage Bank muka ga ya durkushe, gwamnati ta anshe shi, abinda ake ce kaman liquidation da Turanci. Ya aka yi wannan banki ya durkushe, kuma wa'annan matakai aka ɗauka bayan durkushewar shi?
Wato kaga shine abin da muke faɗa. Yanzu kai ka ce suna da 8 point agenda.
Manufofi, manyan manufofi guda takwas.
A cikin shi da tattalin arziki. A tattalin arzikin ne bankunan suke rusewa, ga sunan mun gani. A baya an karɓi guda uku ne ko biyar?
Guda uku ne.
Guda uku ne.
Eh, akwai su Titan Bank da ba dai sai mun kira sunansu ba.
Ka gane ai. To yanzu ga wannan bankin ma gaba ɗaya ya durkushe. Lokacin Umaru Musa Yar'adua yana shugaban ƙasa, Abin da ya saka a cikin jarin Najeriya da za a zagaya a yi kasuwanci da su, ka gane yayi, ba tare da an sa ɗan Najeriya ya samu matsala ba, shine 900 billion.
Naira biliyan 900.
Biliyan 900. Wato Biliyan 900,000.
Miliyan 900,000 kenan.
Ka gane yayi, haka ya zuba ma waɗannan bankunan. Ka san dalili? Saboda kada ajiyarka ta narke, kada kuɗinka na kasuwanci Ko na hannun jari ya narke.
ko na hannun jari.
Ka gane ai, akwai bankunan da aka a wannan lokacin aka tallafe su, su Oceanic Bank, su Intercontinental Bank, su Habib Bank da sauransu. Ka gane ai, duk an ka karɓe su, babu wanda ya asaran kuɗin shi naira ɗaya. Babu wanda ya san ma waɗannan bankunan suna da matsaloli. Kowa ci gaba da kasuwancin shi yayi, banki ta ci gaba da harkokinta. Ka gane yayi, a ƙarƙashin gwamnan babban banki. Amma ka ga yanzu rashin kulawa da tattalin arzikin da ka sa cewa yana cikin manufofinsu.
Eh, shine na farko a yi
To gashi banda talauci ma, wannan shine ya nuna maka cewa asara asara ake yi a Najeriya, ba riba ake samu ba. Muna fitar da mai.
Yan Kasuwar da ke ake ganin suna yin kuɗi yanzu, kana nufin a harkar kasuwanci asara ake?
Wa yake kuɗi?
Yan kasuwa mana.
Wani yan kasuwa?
Masu ƙara.
Duk tsofaffin masu kuɗi ne, babu wani sabon mai kuɗi kuma a ciki. Ka gaya mini sabo wanda ya tashi, babu.
Yanzu kamar duk gidajen man da muke gani Abuja nan da dukkan jihohi, duk inda kake za ga ana gidajen mai.
Na barayi ne. Ba wani wannan ba ne, na barayin gwamnati ne, ba wani wannan ba ne, ba kuɗin kasuwa ba ne, na barayin gwamnati ne.
Ba ka ji Duk sabon ta ko ina ka shiga hogar.
Hatta kayan abincin nan da kake faɗa, akwai gwamnoni da suke yin noma. Akwai jami'an gwamnati da suke da gonakan da suke nomawa, suke da rice mill ɗin da suke sheƙe shinkafar. Ka gane ai, ‘ya'yansu da matansu ke da waɗannan Kamfanonuwan.
kamfanin sarrafa shinkafa.
Ta ya za a yi shinkafa ya sauka?
Kana nihin duk lokacin Buhari kamfanonin da aka yi na casar shinkafa na aka samu bunƙasa da ba su yi guda uku ko huɗu ba, aka yi duk rice mills ga a Najeriya, ba na 'yan kasuwa ba ne?
Saboda ga min ɗan kasuwa guda ɗaya, ni dai na san guda ɗaya a Jigawa.
A Katsina an akwai Mangal Rice.
To shine nake ce maka ai. Ka gane ai, duk tsofaffin masu arziki ne, ba sababbi ba ne. Ka gane ai. So wannan shine abin dubawa. Me yasa su nasun ba zai yi sauƙi ba? Me yasa su tunda suna noman shinkafar suna sheke ta, me yasa ba za su ɗauki, ba su ce a mu shinkafar mu ga yadda muke yin ta ba?
Ta gida ce.
Ta gida ce, kowa zai gudu ya je ya noma.
Bambancin ma
Na duba website na export, Nigerian export wannan. Ka san shinkafa nawa Najeriya take fitar da shinkafa a ƙasashe guda biyar zuwa shida is 9%. Ka gane ai? 9% ɗin nan ya nuna mana cewa lalle shinkafar mu ta cikin gida ita ce ake ci, ba fitar da 'yan ƙasashen waje ba sa zuwa su wawashe ta, balantane ta yi tsada.
Da gida ake cinye shi.
A gida ake cinta. Ƙasashen da suke sayan shinkafa a Najeriya, Niger, Cotonou, London, UK. Ka gane yayi? Da ina ne kuma su ne highest? Ghana. Ka gane yayi? Suke zuwa suna sayan shinkafar Najeriya. To ka gaya mini don me yasa za ta yi tsada tunda ba ta fita? Mu ne muke noma ta, mu ne muke cinta. So kasancewa akwai cabal, akwai syndicate a cikin harkar noman. Ka gane ai?
Wanda ba kai yanzu muka magana, akwai abin da ake cewa cost of production, kuɗin da ake kashewa kafin a iya yanzu shinkafa da noma ta da cashe ta da komi, kai kan ka kawo tsadan mai, ka kawo tsadan taki, Ba ganin shi yasa tsakanin ta gwamnatin da ta nan gida ake tafiya kan kankan.
To, tsohon gwamnan babban banki ma da ake tuhuma, da aka kawo wannan magana, ya ce gwamnati Central Bank za ta rinka ba da naira 9,000 zuwa 12,000 kuɗin casa. Ka gane ai? Saboda haka a saukar da farashi. A wannan lokacin ya yi aiki. To amma da ba a ci gaba da wannan din ba, mun koma yau buhu 80,000, 90,000, ta ƙasar waje har ɗari da wani abu. So
Tsakanin ta wajen da ta gidan bambancin ɗan kaɗan ne.
Ɗan kaɗan ne. So an ɓata shekara ɗaya ana aika aika aika, ci gaba.
Aika aika.
To, mulki ne ko aika aika ne?
To mun ga da Babban bankin tarayyar Najeriya ya tsaye da irin wa'annan bankuna na yanar gizo irin su OPay da su PalmPay da su Kuda da sauransu, da an ce su daina yin rijistar kwastomomi, amma yanzu an ba su dama, an ce su ci gaba da ɗaukar sabbin kwastomomi. Me yasa aka ɗauki wannan mataki?
An ɗauki mataki ne saboda a kare dukiyar mutane, saboda kuɗaɗen mutane da yawa yana cikin OPay ɗin nan, ka gane ai? Kuma shi kuma OPay ba shi da wani abin da za ka yi tracing in an damfare ka a OPay ko kuɗin ka ya bata ko a ko a wannan ba.
Ba mun ga suna sa suna da rajista da hukumar ba da inshorar banki ta Najeriya ba?
A'a, da CAC suka yi. Aka yanzu ne aka ce su yi rijista da CAC ko a rushe su, ka gane ai? So sun yadda za su je su yi rijista da CAC. Duk mai POS yana da CAC certificate, ka gane ai? So that in matsala ta samu, kasan wadda za ka kama, ka gane ai? So kuma shi kuma wannan Heritage Bank, dama bankin ya daɗe a cikin
yanayin mashaƙo.
Faɗi ka tashi, faɗi ka tashi tun Societe Generale, ka gane ai? Ya daɗe yana faɗi tashi, faɗi tashi. To an kawo wannan matsayin yanzu inshora
Ta karɓe shi.
Ta karɓe shi, ta ce za ta mayar ma da mutane kuɗinsu. Me yasa ba za a mai da ita ƙarƙashin gwamnan babban banki ba har bankin ya farfado, mutane su ci gaba da harkokinsu, saboda kada kuɗinsu da kadarorinsu da dukiyoyinsu ya lalace?
A sake gina.
Mun ga abin da ya faru a Savannah Bank, mun ga lokacin Abacha da aka yi failed bank tribunals, ka gane ai? Mun ga irin bankunan da suka faɗi, mutane suka yi asara da yawa, sun mutu.
Batu na ƙarshe kafin mu buɗe layukan waya masu kallo, tun da yau mun samu ƙari, za mu kai har zuwa ƙarfe 11 daidai muna amsa kiraye-kirayen mutane. Batu na ƙarshe shine yadda ku aka buƙaci 'yan harkokin canji da aka kakkasa, kusan akwai tier 1, tier 2, tier 3, an rarraba dai harkokin canji gida uku da kuma yan aje miliyan kuɗi. Me yasa babban banki ya ɗauki mataki kan 'yan canjin kuɗi a Najeriya?
A wannan ai an saba yi. Tun lokacin Obasanjo da Charles Soludo suna shugaban ƙasa da gwamnan babban banki, an yi abin da ake kira capitalization.
Sake zuba jari ko ƙara zuba jari.
Ajiye kuɗi, ka gane yayi, kuɗin da za a yi dogaro da su cewa za ka iya kasuwancin da ya kai miliyan 100 ko biliyan 1. Ka gane yayi, abin da yake nufi kenan. So mun fara daga miliyan 10 capitalization, ka gane yayi, muka dawo miliyan 35, muka dawo miliyan 100. So yanzu an ce za a yi na biliyan 1, a biliyan 2, fine. Kuma ni a nawa fahimta, tsarin da suka kawo yana da kyau, amma yadda za su aiwatar da shi shine ba su gaya mana mun ji ba, ka gane yayi? Abinda suke cewa, duka certificate na 'yan canji, wato na 'yan bureau de change,
Lasisinsu.
Lasisinsu, idan Abuja za ta yi license, license guda ɗaya za ta yi, ka gane yayi? License guda ɗayan nan miliyan 500, miliyan 500 ɗin.
Yanzu Kafin ka fara hada-hadar canji sai ka biya kuɗin lasisi.
Ka tsaya mana, ana maka bayani kana wani.
Ai don in je da kan abin yake.
Eh, to ka saurara ka ji.
To.
Wannan lasisi guda ɗaya da za su ba ma 'yan Abuja ko 'yan Kano ko 'yan Lagos ko 'yan Port a matsayin naira miliyan 500. So duk wanda yake da lasisin Bureau de change. Wannan zai shiga cikin wannan a ƙungiyance, ka gane yayi, AMCON kenan. Za da wannan
Ƙungiyar 'yan canji ta ƙasa.
A wannan ƙungiyar za a baka wannan certificate ɗaya tilo da aka yi na 500,000 ɗin, za a yi copy a baka ka sa ofis ɗinka, kai ma ɗan bureau de change, kana kasuwancinka. So kaga an samu kafa guda ɗaya wadda za a iya a yi controlling price, ka gane yayi, wato a kula da farashi.
A daidaita farashi.
A daidaita farashi, sa'an nan kuma a iya gane waɗanda suke money laundering, ka gane yayi?
Hana kuɗi.
Da kuma wadda suke fraud da scam da sunan canji, ka gane yayi, za a iya a gane su wane ne, tunda yanzu abu ya koma ɗaya tilo, kuma ƙungiya tana da ƙungiya ce za ta riƙe ta taka rawar ta, ka gane yayi. So daga abu ya faru, in an nemi ƙungiya za su ce a nemo Alhaji Iyatawa, a kirawo Iyatawa, shine mai wannan Lamba ta kaza, shine mai account kaza da kaza.
mai rijista lamba ta kaza.
Sai a nemo ka. Kaga abu ya zo da sauƙi. To amma ya gwamnati za ta rinka ita kuma tallafawa ita kasuwar canjin kuɗin, shine bata faɗa ba. Kuma mun ga asarar da ake yi.
To kana ganin su 'yan canji da aka sa wa'annan makudan kuɗi, masu hada-hada haka canjin kuɗi a Najeriya, suna da ƙarfin jarin da za su iya zuba wa'annan kuɗi?
Ka gane ai. Ƙwarai kuwa, miliyan 500 a ƙungiyance nawa ne? Akwai na Najeriya gaba ɗaya ma, idan muna so mu yi certificate ɗaya ne 2 billion. Ya fi ma sauƙi da miliyan 100 ɗarin nan da aka yi mana capitalization.
Kamar ya Duka ƙungiyar 'yan canji ta kasa baki ɗaya in za ta aje biliyan 2.
Biliyan 2, a bata certificate ɗaya tilo, kowa ya karɓi kofi ya sa a shagon shi, ka gane yayi, a rijistance. Dama kana da rijista na CAC, dama kana da tsohon certificate ɗinka na bureau de change da aka ce an soke, ka gane yayi, yana nan a ajiye. To da wannan sunan za ka shiga cikin, idan na jiha ne 500, idan na ƙasa ne gaba ɗaya biliyan 2, ka gane yayi. So wannan shine abin da yake nufi. So idan 'yan canji suna da yawa, wani ma bai zai biya miliyan 2 ba, wani ma bai zai biya miliyan 1 ba. A wata jihar ma 500 ne.
500,000.
500,000. In kuka hada za ku iya kuta da biliyan 1.
Amma dai ana
Yanzu kamar 'yan canjin Lagos su kaɗai za su iya tada biliyan 2. 'Yan canjin Kano su kaɗai za su iya tada biliyan 2. 'Yan canjin Abuja su kaɗai za su iya tada wannan biliyan 2. To amma sauran Port ma za ta iya, amma sauran jihohi kaga sai dai irin 500,000, tunda ba su da yawa kuma kasuwan ba ta da ƙarfi sosai, ka gane yayi. To wannan shine abin da yake nufi. Yadda suka tsara tsarin, tsari ne ingantacce.
Yana da kyau.
Amma yadda za su yi ne mu ba mu sani ba, sai an mana bayani.
Yadda za a aiwatar da tsarin.
Yes, shine ba mu sani ba.
To masu kallon mu, shirin Afirka Gari Yawa ne ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma lokacin da za mu je hutun takaitaccen lokaci kuma buɗe layukan wayar mu har tsawon minti 30 zuwa ƙarfe 11 daidai kenan na safe, domin mu karɓi kiraye-kirayen ku da kuma wasu sauran bututun da za mu tattauna tare da Honorable Habib Gajo, ɗan kasuwa a nan birnin Abuja. A dakacin muna dawowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa.
Madalla, barkamu da dawowa a cikin filin na Afirka Gari Ya Waye, inda muke tattauna da Honorable Habibu Gajo, mukaddacin shugaban 'yan kasuwan nan birnin Abuja. Yanzu haka kuma mun riga mun buɗe layukan wayan mu, inda kuma kai tsaye za ku iya shigowa cikin filin ku ba da gudunmuku kuma ku tofa albarkacin bakin ku akan abubuwan da muka tattauna. Honorable, kafin mai kira na farko ya shigo, babban labari kusan da duka jaridun ƙasar nan suka wallafa a wannan safe shine, to ga kira na farko ya riga shigo a cikin filin. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaika salam, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Iyatawa, barka da safe Juma'a, barka da an tashi lafiya.
Lafiya lau, wa ke magana kuma daga ina ke kira?
Ina ma honorable barka da zuwa wannan gida mai albarka, Habibu Gajo, tare da Habu Oga mai kantin sauƙi daga jihar Katsina.
Habu Oga Dabe daga jihar Katsina tare da kai.
To masha Allah, wato ni zan yi lokaci ne akan abin da ake ciki a yanzu, musamman na ji babban bako yana magana tsadar rayuwa, musamman na kayan abinci. To wancan karan ma na ba da na ƙara ba da shawara, lallai gwamnatin tarayya in dai tana son talakan Najeriya samu sauƙi a ƙasar nan, to sai ta shigo cikin harkar noman ta yi dubu dubu a ciki. Saboda duba da cewa yanzu ga shi nan jihar Katsina da sauran jihohin da ke tare da mu a nan, an fara shuka shuke, wani ma an fara an yi shuka masara ta girma. To amma abin da ke ƙalubale, taki ne babu a hannun talaka. Da za ka gwamnatin karamar hukuma tana raba taki tirela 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 tirela. To yanzu gwamnatin karamar hukuma ba ta raba, gwamnatin jiha ba ta raba, gwamnatin tarayya ba ta rabawa. To yanzu wannan talakan da zai je shuka shi ne zai iya ciyar da Najeriya? Ai zai iya ciyar da Najeriya in ba a tallafa musu ba. To in dai har gwamnatin da gaske take tana so cewar ta ga harkar noma ya tafi yadda ake son shi, sai ta shigo ta tallafa, kuma sai ta zo ta yi maganin wannan yan ta'addan. Tunda a yanzu haka akwai irin gonakin da ake yi irin buhu 3,000, buhu 5,000 haka, wa'annan gonakin ba sa nomuwa, saboda yan aikin ma da aka yi su aikin za ga an je da mota an kwashe su, an yi garkuwa da
To muna godiya ƙwarai, Habu Oga.
Gonakin ba a yi. To lallai idan da gwamnati tarayya, don Allah don Allah sa hannunta a cikin wannan abin da kawo maganin ƙarshen tsaron nan. Ina muku fatan alheri, tashi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi daga jihar Katsina.
To muna godiya ƙwarai, Habu Oga Dabai daga jihar Katsina, da wannan gudunmawa. Ga wani mai kiran ya shigo. Hello.
Assalamu alaikum, barkanku da safiya, iyaka.
Barka da safiya, ke magana kuma daga ina ake magana? A ɗaga murya.
Dan kishin ƙasa, dan gwagwarmaya, wanda in mun ganka a gidajen TV irin wa'annan mabambanta, mukan ji daɗi, mukan gyara zama, saboda mun san za a kamanta adalci, za a yi bayani na kishi ba na son kai ba. Alhaji Habibu Gajo, barka da safiya.
Barka dai.
Yana jin kan.
A fafata.
To ni sunana kai tsaye sunana Awal Abbas Abadada, na kira waya daga babban birnin ne, birnin Zaria a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya.
Me za ka ce a cikin shirin kai tsaye saboda lokaci a faɗin?
To a gurguje, Alhaji Habibu, ka yi magana ta gaskiya, Allah ya saka maka alheri. Wannan shekara ɗaya shekara ne ta bakin ciki, shekara ne ta nuna juyayi, shekara ɗaya ne na cike da hukuma da rashin tausayi, shekara ne wanda talaka, wanda ɗan Najeriya ya ɗanɗana kuɗan shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah dan san da kake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah kar ka ƙara maimaita mana shekara 8 da ta wuce. Idan aka haɗa da wannan shekara ɗaya mai muni, shekara 9 na APC, Allah kar ka ƙara nuna ma talakan na Najeriya irin wa'annan shekaru marasa amfani a wurin talakan Najeriya. Abin da ya sa na faɗa haka, duk wani abu kamar yadda Alhaji Habibu ya faɗa, duk wani abu da ka sani wanda da talaka yake cikin daɗi daɗi ya mana yawa lokacin PDP, wayansu muna ganin bisa zato, mummunan zato da muka yi, muna ganin idan wayansu sun zo za mu samu sauyi wanda ya fi na baya, ashe gwanda bayan. Duk wani abu da ka san talaka yana jin daɗin shi a baya, yau ya nan kaya zama masifa. Yau iyatawa tsakaninka da Allah a matsayinka na ɗan jarida, yau a matsayin Alhaji Habibu na ɗan kasuwa, wani daɗi kuke ji? Duka sai dai haƙurin rayuwa. Yan jaridan ba a ba ku haƙin ku, ba a ba ku damar ma da ya kamata. Irin su Alhaji Habibu Gaji yan kasuwa, irin su ƙananan yan kasuwa sun karere, yau abubuwa sun lalace, sun ƙwace ne, ƙasa ta jagwalgwale, ba kuma don komi ba saboda rashin shugabanci da ba mu samu ba. Duk abin da Allah ya ce mu ƙasa ta daraja da arziki, Allah ya shekara mana. Ba ruwan Allah da wannan talaucin. Shugabanni ne game da su marasu kishi, marasu tausayi, wai su tsiraru suka talaka ɗan Najeriya cikin wannan bala'i. Saboda haka muna kira ga 'yan Najeriya, PDP nan na
To muna ka takaita saboda lokaci.
Yawa, muna kira ga 'yan Najeriya, PDP nan da ta ba mu zaki da maiko da romo muka ji daɗi tana nan. Ko wannan jagoran suka jagorance mu a baya suna nan da wakilansu. Ɗan Najeriya yanzu jikin mu ya gaya mana, yau tuwo ya gagare ka, taliya ya gagare ka, koko da kunu ya gagare ɗan Najeriya, ko ni ya lalata Najeriya. PDP nan
To muna godiya a fata.
Da ita da fata Allah ne da bako gida lafiya. Alhaji Habibu Gajo Awal Abasa Fada daga birnin Zaria, na gode ku tashi.
In ka bar shi zai cinye lokacin.
Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ke magana kuma daga ina kake kira?
Ina ta tare da babban bako Honorable Habibu Gajo, ina muku barka da safiya.
Muna maka barka da safiya, ke magana kuma daga ina kake kira?
Abubakar Ɗan.
Hello? Hello?
Magana.
To ɗan Hausa, kusan layin ka baya da kyau, ba mu jin abin da ke cewa, da fatan za ka ƙara jarabawa idan ka same mu. To yanzu haka dai layukan a buɗe suke, za ku iya shigowa kai tsaye ku ba da gudunmuku. Honorable, wannan bincike da majalisar jihar Kaduna ta yi, an ce an samu tsohon gwamnan jihar Kaduna ma Nasir Rufa'i akalla kimanin biliyan 423. Bari mu ɗauki wannan kiran mu ji wa ke magana. Hello?
Eh, ya ta.
Eh, barka da wake magana kuma daga ina ke kira?
Eh, ɗan Hausa ne dawo.
To Alhaji Abubakar ɗan Hausa, me za ka ce a cikin shirin?
To ne ya ta abin da ke ƙara ɗaure man kai da Najeriya duk bai wai a yadda ake a ciki, kaga maganar babban bako ta zama gaskiya. Wane ne zai ce yanzu a ce Najeriya haka sai an tambayi halin da muke a cikin shi? To kaga ashe su sun nuna ba mu suke mulka ba. Idan da dai talakawa suke mulka, ai bai yiwuwa ka yi kuka yau ka yi gobe a ce ba ji ba. Wai ana tambayar mu saboda an raina mana wayo, wai wani ci gaba magani a shekara ɗaya. Shin da Allah zo mun ce ba mu gani ci gaba, za a ce ba mu da godiya Allah saboda mun ragu da numfashi yadda suka zo su kare mu Allah bai nufa ba. Shine ake so to mu yi godiya mu da muka rage a nan wurin kenan.
Alhaji Abu.
Amma an ba shi, na'am.
Ka san kalmar reforming ta turanci, yanzu ana ƙara jaddada abubuwa su ta kan layi, inda da aka kitsa da kwalkwata yanzu ana bi a cire kwalkwata a ɗau shedara da kyau. Haka Najeriya yanzu ake tafiya. To don haka sai an yi sadaukarwa. Sakataren gwamnati ya ce idan aka yi sadaukarwa za a ji daɗi nan gaba.
Ya jama'a, wani sadar ai kaga shine za a ce mana kamar ba mu da godiya Allah kenan. Duk wanda ya sadaukarwa a matsayin shekara 9 aka ce an kasa ganin hakurin wannan mutumin, ai ya kamata shi wanda ya ce a sadaukar yana dube shi yaya kwakwalwar shi take.
To amma Alhaji Abu, ka mance da shekara 16 wadda APC ta ce ai aka yi shekara 16 aka ɓata Najeriya, yanzu wa'annan shekaru 9 ba.
Ya wanga abin da ke To iya ta kaga mu yanzu mun gane cewa ai ƙarya suka faɗa mana, yaudarar mu aka yi. Wallahi bari ka ji, a lokacin a buhun shinkafa wallahi 3,000 ke ma cewa muke ba mu san wani take da shi, ta an sa mata wani chemical, muna da ta ɓata abubuwan. Amma yanzu hakan ta samu? Kaga ba ta samu ba, ba a bari mun zauna lafiya ba. Yanzu maganar noma, ni ma mamaki nake yi, masana tattalin arziki na Najeriya, shin wai wani ɓangare ne suka haska ya su na magana tattalin arzikin ƙasa? Iya ta barin faɗa maka, kamar jihar Niger da Kebbi, Sokoto, Zamfara da Katsina, na rantse da Allah gaba ɗayan su suna iya ba Najeriya abinci, kowane irin kala kuma ake so. Shin kuma waɗanda mutanen su aka haddasa ma zaman lafiya? Yanzu ya ta yi faɗa maka magana na gaskiya ga inda nake ni yanzu a gona na yanzu ruwa aka yi mutum takwas aka kama, amma mutum takwas babu labari, mun biya kuɗi har sau biyu babu labari. Ya yi ƙare mu.
Muna godiya ƙwarai, Alhaji Abubakar.
Ya ga ya haƙuri in gaya maka, wanda ke cewa kamar an samu zaman lafiya, wannan gononi da suke ƙarya, makaryatan gononi, wallahi sun lisa wa garuruwa. Yanzu in kare maka, ni duk na hakimi yana ta an kama shi ko magana ba ta bai ba.
Muna godiya.
Wani makaryaci ne hakimi a kusan gwamnatin su, wani makaryacin gwamnati zai ce mana wai an samu zaman lafiya za a je a yi noma? Ai ƙarya yake wallahi.
To muna godiya ƙwarai, muna godiya ƙwarai.
Ina muku fata alheri, ban ji da tashi ku.
Ga wani mai kiran nan shi ma ya shigo.
A riƙa kausa kalamai.
Alau wa to Alhaji Abu, ka kashe ka mu samu damar mu ɗauki wani kiran, ga ya zo kan layi. Alhaji Abu, ka yanke waya ka mu samu damar ɗaukar wani layin kan da ke kan layi yanzu haka.
Da Hausa bai kashe ba.
To har yanzu dan Hausa bai kashe wayar shi ba, amma to yanzu mun riga mun rasa. To wannan ta ƙoƙarin kira honorable kafin ya shigo.
Binciken nan na kamar Shehu Sani daga jihar Kaduna. Ga wani mai kiran nan, bari mu ɗauka daga ƙarshe ka ɗan ba mu ƙarin haske kan bi. Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Ahmad Datti ne daga Dabai, ina muku fatan alkhairi.
Ahmad Datti daga Dabai ko Jaba?
Daga Dabai, jihar garin hukumar dan jihar Katsina ba.
To daga Dabai ta jihar Katsina?
Ta jihar Katsina ba, eh.
To Ahmad Datti daga Dabai ta jihar Katsina tare da kai.
Ta jihar Katsina, eh.
To kashe talabijin ɗinka mai magana ta waya, muna tare da kai.
To ina muku fatan alkhairi, ina ƙalubale ne akan waɗannan matsaloli na ƙasa da suke ciki. Tsakani ga Allah talaka yana wata hali. Muna mai ƙara ba ku shawara kuma ku rinka ɗan
Wani irin hali ne ake ciki?
Na matsaloli da ake ciki.
Ahmad.
Na tsadar taki da tsadar kayan masarufi da tsadar hatsi. Yana da kyau a ce gwamnati ta ɗan tallafa ma talaka a bisa halin da yake ciki, ga rashin tsaro, ga waɗannan matsaloli na yawa da ake ciki, tunda yawa tunda tsakanin ga Allah wani sai ya kwana ɗaya biyu ma abin da zai sa a cikin shi ya fi ƙarfin shi. To kawo kamar yadda na ji Abu Oga mai gandun sauƙi yake magana a kai, kamar taki ya kamata a ce an dawo da tallafin da ake yi na da kafin hawan Buhari, a ce ana dan ba talaka taki ko dan yaya ne ko buhu ɗaya biyu aka ce ana dan babbadawa a gidaje ko kuma mutane masu iyali. Ai za a ƙara samun tallafa ma noma, abinci ya ɗan ƙara a ƙasa. Ina muku mai fatan alkhairi, Allah ya sa ku tashi lafiya daga Dabai, ƙaramar hukumar Ɗan Jihar Katsina.
To muna godiya Ahmad Datti daga Dabai ta ƙaramar hukumar Ɗanja a jihar Katsina. Ga kira na ƙarshe da zamu ɗauka a cikin layin ya daga Amurka. Kashe wayarka mu samu mu ɗauki wani layin. Hello? Hello?
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Suna na Lawal Rabi Laduwa.
Lawal Rabi'u Laduwa daga ina?
Daga nan Kano.
Daga Kano, me za ka ce cikin shirin?
Farko ina muku fatan alkhairi.
Mu ma muna maka, me za ka ce cikin shirin?
Masha Allah. To ba dai abin da za mu ce da wannan gwamnati sai dai mu ce Allah ya jagoranci.
Amin.
Wajen mi kenan? Lawal Rabi'u, ka kashe wayarka baka ce kun yi wa gwamnatin ba mu sani ba.
A'a, ya ce Allah ya mana jagoranci.
Ya ce Allah ya jagoranci.
Eh, Allah ya kawo mana jagora wanda zai shine ma'anan magana.
To kusan wannan
Ko kai baka san Kano ba su da baka san Kano akwai jagora ba?
Kano jagora?
Eh.
Yanzu dai
Ya ce Allah ya kawo mana jagora ba shi.
Kafin mu shiga siyasar jihar Kano, Honorable, wannan cikin minti 2 saboda lokaci ya riga ya harare mu. Binciken da aka ce tsohon gwamnan jihar Kaduna ya wawushe kuɗi biliyan 423 a jihar.
Ni wato iyatawa na binciki wannan bincike da 'yan majalisa suka yi Na jihar Kaduna.
na jihar Kaduna.
Abin da ya fi bani takaici, wadda ya ce babu dattijo a arewa, wadda ya ce shi ne dattijo, wadda ya ce babu wadda ya iya sai shi, aka ce an yi ma Kaduna aiki, an rushe gidajen mutane, mutane
Honorable, ga wani kiran nan, bari mu ji wa ke magana ko minti 1 mu bashi ko 30 seconds. Hello? Hello?
Hello?
Hello, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Sai da Damboy daga ƙaramar hukumar Doguwa.
Sa'idu Dambo daga ƙaramar hukumar Doguwa ta jihar Kano. Mi za?
Eh, ta jihar Kano. Yanzu ina kallon ku da kuna fira a talabijin yanzu saboda sakamakon wani ɗan Katsina yana maganan tabarbare a tsadan rayuwa na hatsi.
Na'am.
Wani saboda yi tsada ta Allah ne kuma arha ta Allah ce. In saboda haka ita rayuwa da kake ganin ta da Allah ya shigar da kai sai dai ka addu'a kawai Allah ya fidda kai kawai.
To kamar ita wannan gwamnatin
Shi dan adam da Allah ya shi ba Allah ne ya halitta shi ba.
Wannan gwamnatin take kan mulki, ka gamsu da kama ludayinta wajen jagorantar Najeriya?
Eh to gaskiya gwamnati tana iya bakin kokarinta, amma mu ba za mu ce gwamnati ne ta kawo wannan tsadar rayuwar hatsin ba, ko ba gaskiya ba, amma ni abin da nake tunani a rayuwa ta duniya, tsakanin ga Allah tsada ta Allah ce, arha ta Allah ce.
Shi ma dan adam na Allah ne ai.
Yanzu kamar nan, kamar ɓangaren
Na Allah ne, gaskiya ne.
Eh, kuma su waye za su yi addu'ar, ba dan adam ba?
Sa'idu.
Gaskiya ne abun da
Eh, so addu'a muke da fatan alheri ai.
Gaskiya ne.
Sa'idu, kamar ɓangaren noma, ya ka gamsu da kama ludayin gwamnan jihar Kano ɓangaren noma, wani tallafi ba ɓangaren noma?
Eh to, gaskiya ɓangaren noma a game da jihar Kano ba abin da za mu ce sai dai godiya, mu ce alhamdulillah, tunda muka ƙaramar hukumar Doguwa a yanzu haka muna tunanin a yanzu nan da sati 2 ma za mu iya sassan masarar mu. Da waken suya da kuma ba abin da kusan ba mu gama shuka ba, shinkafa ne kawai ba mu ƙara shukar ta ba.
To kamar ɓangaren sufuri fa, harkar tafiye-tafiye akwai sauƙi ko akwai tsada?
Eh to, harkar tafiye-tafiye yadda yanayin tsadan mai ya zo, kuma su ma direbobin haka ke ƙara kuɗin mai. To ba yadda za a tun dai tafiya ta riga ta kama ka, ba yadda za ka yi, yadda abu ya zo haka za ka tafi.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
To shi kenan, Allah ya taimaka, Allah ya jagoranci.
To muna godiya.
Amin ya rabbi.
Ina kallon ku, ina ganin firin da kuke ne gaba ɗaya.
To muna godiya.
muna godiya.
Ka yanke wayar ka, Sa'id daga
Yawwa, sai dai dan buɗe ƙaramar hukumar Doguwa.
To muna godiya, Sa'id Dambo daga ƙaramar hukumar Dogo ta jihar Kano. Ga wani mai kiran ka yanke wayar.
To shi Na gode, na gode, a huta lafiya.
To madalla, ka yanke wayar ka.
To na gode, ya.
Honorable, ga wani mai kiran nan mun samu damar ɗauka. Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Suna na Lawan Rabi, dawowa ne.
Lawan Rabiu.
Ya, Lawan Rabi Laduwa.
Lawan Rabiu Laduwa, me zaka ce?
Ya bar wani.
Ya, masha Allah, mu nan jihar Kano ba abin da za mu ce da Allah sai godiya.
To.
Amma gwamnatin tarayya gaskiya a sake nare.
Ba gamsu da kama liddan Tinubu ba?
Wallahi ko kaɗan, wancan ba mu gamsu ba, wannan ma haka.
To muna godiya, bari wani ya shigo shi ma ya samu damar yin magana.
To na gode, Allah ya jagoranci.
To To ka yanke wayar ka.
A tashi lafiya.
Honorable, ga wani mai kiran ya riga ya zo kan layi yanzu haka.
Kiran ya fi ai su yi ta kira.
Hello?
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Sunana Suleiman Musa daga garin Jos.
Suleiman Musa daga garin Jos, me zaka ce cikin shirin?
Wallahi maudu'in da kuke yi tun da safe da na fara ji. Bakonka na farko da ya fara shiga.
Na'am.
Shi ne zan yi tsokaci a kan shi, gaskiya ban ji daɗin maganganun da ke yi ba. Irin su ne masu ɓata muku gidan rediyo, amma kaga wannan da ya shigo mun gamsu da bayanin da yake yi, duk abin da yake, Ubangiji Allah masa albarka, Allah ya albarkace shi, Allah ya sa ya fi haka.
To wancan ina ya samu?
Amma na farkon nan maganganun da ya yi, gaskiya ban ji daɗin su ba har ga Allah.
To shi wannan ina da ina ya taɓo wanda kake ganin ya faɗi gaskiya?
Eh, abubuwan da ya faɗa yanzu ma kamar ma na manta saboda tsabar farin ciki da daɗi da nake.
Bayanan da ya yi.
Eh, bayanan da ya yi.
Kai ma a ya ce na tambaye Na tambaye shi na ce
manta ma wayansu ma saboda tsabar farin ciki da jin daɗi.
Ya gamsu, shikenan.
na tambaye shi na ce gwamnatin shugaba Tinubu ta cika shekara guda, wai ya ce an bata dai shekara guda. Kai ma haka ne, an bata ɗin ko
A an bata shekara guda tunda ba mu ga komai ba a kasa tsakani da Allah. Me muka gani?
Wannan shine gaskiyar magana.
To muna godiya, Suleiman Musa daga Jos.
To na gode, Allah ya muku albarka.
To To ka yanke kan mu samu mu ɗauki wani kiran kan layi.
Allah ya ƙara.
Raul, ga wani mai kira na ya riga Ya shigo kan layi.
Kai ta ansa su.
Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina kake kira?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina kake? Muna tare da kai.
Muna magana da Sama'ila Ibrahim.
Sama'ila Ibrahim daga ina?
Kuna magana da Sama'ila Ibrahim Dogon Kaɗe.
Daga wace jiha?
Daga Zamfara.
To me za ka ce a cikin shirin a gurguje, lokaci yayi?
To abin da zan ce, ni ina mai ba da shawara saboda kan matsalolin tsaro, saboda matsalolin tsaro sun ta'azzara. A jiya ma ina ganin 'yan ta'adda sun zo cikin garinmu, sun zo sun ci garin su babu babbaka. Sun tun ƙarfe 5 suke na yamma har zuwa ƙarfe 10 na dare. Wallahi sun kwasa da mutane sama da 100, kuma sannan ne sun tafi da mata da ƙananan yara da dukiyoyi da kuma sauran abubuwa da yawa, sun faffasa duk shagogon. Allah yana mai ba da shawara, Allah ya taimaka mana idan akwai abin da za a yi wanda za a
Amma tun bayan zuwan kamar shi sabon ministan tsaro Bello Matawalle, wani matakai ya ɗauka jihar Zamfara?
To, ya ɗauki mataki, yanzu ma haka yana samun ɗaukar matakin da ake ciki insha Allah.
Ka gamsu da yadda yake?
Kuma garin muna da jami'an tsaro, amma jami'an tsaron ba su yi amfanin komi ba, suna ji inda suke can ba a ce ba, amma ɓangare guda an ka zo an kai waɗannan sace-sacen, kuma an ka ce da mutane, kuma suna ji halbin komi ba su yi ba.
To muna
Don haka shine yana mai neman taimako da Allah, idan akwai taimakon da za a ƙara yi mana banda shi wanda minista aka yi, a ƙara taimaka mana.
To kamar shi gwamna Dauda ka lura da kamun, kamar shi gwamnan jihar Zamfara na yanzu, gwamna Dauda, ka lura da kamun liddan shi wajen tsaro din?
Eh to, gaskiya wasu wurare an ɗauka, amma dai wasu wurare gaskiya suna da ƙalubale da yawa gaskiya.
'Yan ƙungiyar sa kai da aka kaddamar sabuwa ta Zamfara, kaga alfanun ta koko ba ta da wani alfanu?
Eh to, mu dai na nan, mu na nan yankin mu gaskiya na cikin garin mu sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, don gaskiya sun jajirce ƙwarai da gaske, kuma da mutanen gari an jajirce, kuma an ɗauki mataki. Da ƙarshe abin gan ne ya fi ƙarfin su, da ya fi ƙarfin su kuma sun ka dawo sun ka shigo, har sun ka samu sun ka shigo cikin garin, don jami'an tsaron aikin komi ba su yi ba su.
To muna godiya ƙwarai daga jihar Zamfara.
To ai ni ma yana godiya.
Da wannan koke naka, da fatan kowa mahukunta da masu ruwa da tsaki, musamman ma shi ministan tsaro, ka kashe wayarka.
Daga Dogon Kade, Sama'ila Ibrahim daga Dogon Kade.
Musamman ma shi ministan tsaro na ƙasa baki ɗaya, tsohon gwamnan jihar Jigawa Badaru Abubakar, da kuma ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle, halin da al'ummar jihar Zamfara suke ciki. Ƙwarbar ga wani kiran ya riga ya zo kan layi.
A mu ta ansawa.
Hello?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa inda kake kama hayaniya ta yi yawa, wanda ke kira wannan yanzu kusan za mu ɗauki kira na ƙarshe mu naɗe taron shirin. To arbar, kafin kira na ƙarshe da za mu ɗauka, binciken da ake yi na El-Rufa'i.
Abin da ya fi ɗaure kai shine tsohon sifika ya ce sa hannun shi forgery aka yi.
Ƙwarawar, to ba ga hannun mu ji in za mu samu mu ji daga. Hello, hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ke magana kuma daga ake kira? Ka ɗaga murya.
Ina magana daga Zaria, Suleiman Lawal daga Zaria.
Suleiman Lawal daga Zaria, me zaka ce cikin wannan shiri?
Suleiman Lawal daga Zaria.
Suleiman Lawal daga Zaria, me zaka ce cikin wannan shiri?
Abin da zan ce gaskiya, wannan shekara da wannan gwamnati ta yi.
Suleiman, ka yanke kiran ka, ka ce shekara ɗaya. Bar ga wani mai kiran nan. Hello, hello, wa ke magana kuma daga ake kira? Muhammad Sani, me zaka ce? Akwai ƙara inda kake, a gurguje.
Eh, ina muku fatan alheri, barkar ku da warhaka.
Barka da Allah ya sa haka.
Wato abin da zan yi, wani akwai wani ɗan majalisar jiha da ya magana a kan wannan wurin da ake haƙar mai na yankin tsakanin Gombe da Bauchi. Da gwamnati aka sai da aikin gaba ɗaya, ake baka ba ka kayan aikin. Da Allah taimaka kafin sanatocin mu na arewa su taimaka a kwakwalo mana wannan abu ne kan da ƙasar da yake kan ba kwakwalo mana shi don mu da
To muna godiya ƙwarai, kusan lokaci ya riga ya. Honorable, cikin minti 1 mu ji batun 1 minute, me zaka ce game da
Si 'yan majalisa su kakakin 'yan majalisa ya ce signature shi ɗauka aka yi aka mannata.
Na yanzu?
Eh, waɗannan Jelani da Muyiwa da wadda su ne ya yi aiki da su, sun ce shi yake ba su direct approval, shi gwamna El-Rufa'i. Ka gane?
Umarnin kai tsaye.
Umarnin kai tsaye. Sa'annan kuɗaɗen da ake cewa ana nema ba iya tracing ɗinsu a kowane akanti ba, ka gane ai? So 'yan majalisa su ce wadaƙa aka yi da kuɗin.
Shi tsohon gwamnan yawa da da su.
Ƙwarai kwa, don babu su babu aikin.
Amma ba
wasu ayyukan an ɗauko ba a ƙarasa ba.
Wasu na ganin
Sa'an nan kuma ina zuwa, an ce an kawo an samu kuɗin shiga. To a binciken ya nuna kuɗin shigan ma an wawashe su.
Ba su shige ba kenan.
Ba su shige ba kuma.
An karkatar da su.
An karkatar da su, ka gane ai?
A mulkin Rufa'in.
Sa'annan Kwarai kuwa. Sa'annan kuma akwai ayyukan da aka yi ba bisa ka'ida ba, akwai wadda aka fara aka bari, akwai wadda aka yi, gasu nan dai aiki dai na son zuciya aka yi.
Amma wasu suna ganin
Wannan shine aikin dattijon arewa.
Shi El-Rufa'i din.
Ba nan ya zagi mutane ya ce babu dattijo a arewa ba, babu wani dattijo, shi ma dattijo ne, shekarar shi 50 da nawa ya ce.
Ba ci babu dattijo ba.
To me ya ce? Ta gashi nan yanzu, gashi nan dumu-dumu, ya je ya kare kanshi, ya wanke kanshi. Ai akwai kwamishinonin shi a ciki, akwai 'yan majalisun da suke wannan ɗin shi, amma duk wanda ya ga badakalar da aka yi sai ya janye. Yanzu kwamishinan
Kana ya tafka aika aika lokacin.
Kwamishinan kuɗi ma an ce ya yi stepping down, ya sauka daga kan kujerar shi, hukumar bincike ta bincike shi, ka gane ai? To wannan shine
Amma ko
kullum abin da muke faɗa, ba ka zo ka rinka addabar mutane, kana ta kuri, kana ta koran mutane aiki, kana ta sa yajin aiki, kana rushe gidajen mutane, ana zuga ka sai mai rusau, sai mai rusau. To shekara 8 ta kare kana rusau.
Amma an ce ba gwamnan da ya yi aiki a jihar Kaduna kamar El-Rufa'in, ba a gani Kamar bita da kulli ake mai na siyasa dan ba a bashi minista ba ko?
Babu Har ya kai Makarfi, wani bita da kulli a ministan ma? Ai irin waɗannan laifuffukan aka gani aka ce kar a bashi ministan. Ai ka gane, ai laifuffuka ne suka yi yawa. Ai ba wani ne ya yi wannan ɗin shi ba, ai DSS.
Ba shi yama shugaba Tinubu yaƙi neman zaɓe? In ban da shi da Ganduje, kusan arewa babu wanda ya ma Tinubu yaƙi.
To sai kana azalumi don ka yi yaƙin zaɓe sai a ɗauki mukami a baka? Ai abin da kai yana bin ka ai.
To a madadin shi Honorable Ahmad Bajo da muka kasance da shi a cikin wannan fili, ni Yahaya Hassan Iyatawa da na gabatar da shirin ke cewa a yi Juma'a lafiya.
Kai dai maganar Kaduna, wata rana dai ma sake haɗuwa.